Wai ƙarancin mutane shi kawo arziki, yawan mutane shi ke kawo talauci, ƙarya ne. Ana so a yawan rage yawan musulmi ne. Aka haɗa kai da munafukai, fasikai, musulmai suka mai da abun sana'a, suna zuwa suna ta sa mutane. Duk garin da kaje yanzu akwai section, akwai department na family planning duk garin da kaje. Kuma da mutanen mu ake wannan amfani, kuma maganin kyauta, maganin kyauta har ƙauyuka. Wani ma mata za ta yi family planning, mijin ma bai sani ba, an barbare ta, an yaudare ta, an nuna mata wai kina yawan haihuwa talauci, kaza kaza kaza. A'udhu billahi. Kuma duk inda ka ji an ji ana yada wannan farfaganda da family planning, ka samu ƙasashen musulmi ne, ko ba ƙasashen musulmi ba? To yanzu akwai ƙasashen da idan mace ma ta aihu, idan mutum ya aihu da matarsa yi yawa ma, kun san lada akan ba shi. Eritrea, Ethiopia da Eritrea shekara nawa suke yaƙi? Eritrea duk kusan matasan da sun mutu, babu, an kashe su a wurin yaƙi. Ga mata dubbai miliyoyi ba maza, ba maza. To suka ce kai su yanzu doka ne ma tukunna a Eritrea, mai mata ɗaya karo biyu, in ba ka ba zai tafi kurkuku. Doka a to ya dace maza sun kare, a bar yaran su je su ta karuwanci ba maza. Ai ba ƙaramin hikima ba ne da aka ce ka auri mata huɗu, ko ba haka ba ne? Saboda in ka auri biyu, waɗanda mijin su suka mutu kuma ba su wuce aure ba, waye zai aure su? Kowa da yake aurawa. Yanzu dubi Kano, bom da aka saka lokacin Boko Haram a Kano, mutane nawa suka mutu a masallacin Juma'a na Kofar Ado Bayero? Mutum nawa ne? Ana kinsa sun kai mutum 1000, da mata da mene da yara da manya, mutum maza ne. To mutane 1000 nan da suka mutu, matansu ba, wai matansu ba su zama zaurawa ba. To in kowa da yake aure, uwa ne aure matar. Wallahi addinin musulunci addini ne na Allah, in ka bi shi wala shi ne yake samu dan adam daga dukkan wata fitina da dukkan rudu da shiga. In ya dawo musulunci zai samu mafita. Yanzu dubi Iraki, yaƙin Gulf da aka yi zamanin Saddam, mazaje nawa aka kashe? Gabanin wannan yaƙin ma ai sai da shekara 8 suna yaki tsakaninsu da Iran. Maza nawa aka kashe tsakanin mutanen Iran da Iraki? Sama da miliyan 1 aka kashe maza. Matansu ya dasu? Aka zo Amerika ta kawo hari, mazaje 100,000 nawa aka kashe a yaƙin Gulf da aka yi da Saddam? Matansu ya dasu? Matansu ya dasu je su yi ta zina? Mutane sun ƙi bin shari'a, kun zo kuna bin bature makaryaci. Makaryaci ya zo mana da demokradiyyar ƙarya, ciwa-ciwa, cuta, magudi. Duk bayan shekara 4 sai an yi kashe-kashe a ƙasar nan. Demokradiyyar ƙarya, zalunci, wani ya ci a murɗe, ko ba kake ta yi ba ne? Bayan shekara 4 kuma a sake dawo wannan fitinar. Musulmi su ta gaba da juna, su ta hanci ne ma juna, suna bakanta junansu, suna kafurta junansu, suna cin mutum junansu, suna kashe junansu, suna kai hari ma junansu da sunan demokradiyya. An manta da musulunci. Al-muslimu akhul muslim, manzo Allah ce musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zalunta sa, wala yaqdiru wala qadama. Allah ce innamal mu'minuna ikhwatun.